Rahotanni sun nuna cewa fiye da bakin haure 3,000 daga nahiyar Afirka ne suka mutu ko suka ɓace yayin yunƙurin shiga ƙasar Spain a shekarar 2025, abin da ke nuni da ci gaba da barazanar hanyoyi zuwa Turai. Wani rahoton da ƙungiyar kula da 'yan gudun hijira ta Spain ta fitar ya bayyana cewa duk da tsananin haɗarin, adadin mutuwar bakin hauren ya ragu idan aka kwatanta da shekarar 2024, inda sama da mutum 10,000 suka mutu ko suka ɓace a wancan shekarar. Yawancin bakin hauren da suka hallaka sun fito ne daga Algeria, Somalia, Sudan da Sudan ta Kudu. A nata ɓangaren, ma'aikatar harkokin cikin gida ta Spain ta ce fiye da bakin haure 35 ne suka shiga ƙasar daga farkon shekarar 2025 zuwa watan Disamba, wanda ke nuna ragowar kaso 40 idan aka kwatanta da adadin shekarar 2024. Ƙarfafa tsaron ƙasa ta hanyar kiran 'yan ƙasa da su ba da gudunmuwa wajen sa ido da kare ƙasar. Matakin na nufin haɗa kan al'umma baki ɗaya domin tunkarar barazanar tsaro da ke ƙaruwa a yankin Sahel. Wannan yunkurin ya biyo bayan damuwa kan yadda wasu ƙasashe ke yin biris da dokokin ƙasa da ƙasa, lamarin da ke haddasa rikice-rikice da tayar da zaune tsaye. Gwamnatin Nijar ta ce haɗin kai da kishin ƙasa su ne ginshiƙai mafi muhimmanci wajen kare mutunci da iyakokin ƙasar. A cikin wannan tsarin, ƙasashen haɗin gwiwar Sahel AES na shirin kafa rundunar haɗin gwiwa da za ta ƙunshi sojoji kimanin 5,000 domin ƙarfafa tsaro da rigakafin barazana. Hukumomi sun jaddada cewa ana aiwatar da wannan matakin ne bisa tanadin kundin tsarin mulki da dokokin tsaron ƙasa da ke aiki. Masu lura da al'amura na ganin cewa wannan mataki zai ƙara wayar da kan jama'a da kuma ƙarfafa kishin ƙasa da ɗaukar nauyi a tsakanin al'umma a daidai lokacin da matsalolin tsaro ke ƙara ƙamari a yammacin Afirka. Gwamnan Babban Bankin Iran Mohammad Reza Farzin ya ajiye aikinsa bayan ɓarkewar zanga-zanga a sassan ƙasar sakamakon mummunan faɗuwar darajar kuɗin Iran a kasuwar duniya. Rahotanni sun nuna cewa kuɗin Iran ya kai matakin da bai taɓa kaiwa ba tun bayan juyin juya halin musulunci na shekarar 1979, inda dala Amurka guda ɗaya ke musanyawa da kimanin riyal miliyan 1.4 a kasuwar hada-hadar kuɗi. Gwamnatin Iran ta tabbatar da cewa murabus ɗin Farzin ya biyo bayan matsin lambar jama'a, sai dai dole ne shugaban ƙasa ya amince da matakin kafin ya fara aiki. An dai naɗa Farzin a matsayin gwamnan babban bankin ƙasar ne a shekarar 2022. Masana na ganin cewa matsin tattalin arziki da faɗuwar kuɗi na daga cikin manyan ƙalubalen da gwamnatin Iran ke fuskanta a halin yanzu.
Wasu alƙaluman ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jaridu ta Reporters Without Borders, ko kuma mu ce RSF, sun nuna yadda Najeriya ta shiga sahun ƙasashe masu matuƙar haɗari ga 'yan jaridu. RSF ta bayyana cewa shekarar da muke ban kwana da ita ta 2025 ita ce mafi taɓarɓarewar kariyar da 'yan jaridu ke fuskanta a duniya cikin shekarun baya-bayan nan, duba da yadda 'yan jarida ke cikin mawuyacin hali. Rahoton na RSF ya nuna daidai lokacin da shekarar ta 2025 ke kawo ƙarshe, ya nuna yadda Najeriya ta koma baya daga matsayinta na 115 a 2024 zuwa 122 a bana cikin jerin ƙasashe 180 mafiya cin zarafi da take haƙƙin 'yan jarida a duniya. RSF cikin rahoton na ƙarshen shekara ta ce matsalar cin zarafi ko kuma keta haddi da ma hana 'yan jarida damar faɗin albarkacin bakin Su na ci gaba da ta'azzara a Najeriya. Alƙaluman rahoton na RSF masu tayar da hankali sun ce ba kaɗai a Najeriya ba, galibin ƙasashen kan hana dama da 'yancin faɗar albarkacin baki ga kafofi da ɗaiɗaikun 'yan jaridu, wanda suke yi wa kallon haƙƙin kai da kai kuma da ya shafi mutum ɗaya tilo, duk da kasancewar ɗan jarida a matsayin wakilin jama'a baki ɗaya. Rahoton na RSF ya ce 'yan jarida a ƙasashe irin Najeriya ba su da cikakkiyar kariya a dukkan matakai, duk da cikakken 'yancin ƙasa da ƙasa da suke da shi wajen samu da kuma isar da bayanai. A cewar ƙungiyar ta RSF, kafofin yaɗa labarai da ɗaiɗaikun 'yan jaridu sun gamu da tarin matsaloli a ƙasashe 160 cikin 180 da RSF ta gudanar da bincike a kai, ciki har da waɗanda aka kulle, wasu kuma aka kama tare da tsare su. RSF ta ci gaba da cewa 2 bisa 3 na ƙasashen duniya sun dakatar ko kuma kulle ƙofofin yaɗa labarai. Ko da yake matsalar ta fi ta'azzara a yankin Falasɗinu, inda Isra'ila ta kai hare-hare tare da rushe ɗakunan yaɗa labarai da dama, baya ga kisan 'yan jarida fiye da 200. 'Yan Najeriya sun ƙara samun kansu cikin matsala ta ƙarancin wutar lantarki sakamakon lalacewar da aka samu daga babban layin samar da lantarki na ƙasar a ranar Litinin. Kamfanonin raba wutar lantarkin sun sanar da katsewar wutar a ranar Litinin ɗin da misalin ƙarfe 2 na rana. Wannan matsala ta sake kunno kai a Najeriya bayan watanni da ta afku a watan Satumba. Da ke tabbatar da matsalar a wata sanarwa da ya sanar a shafinsa na X, kamfanin samar da lantarki na yankin babban birnin tarayya Abuja ya bayyana wa waɗanda yake baiwa wutar cewa matsalar ta faru da misalin ƙarfe 2:02 na rana, lamarin da ya janyo ɗaukewar wutar a faɗin yankuna da yake ba su lantarkin. Kamfanin ya roƙi jama'a tare da ba su tabbacin cewa yana aiki da dukkanin masu ruwa da tsaki domin mayar da wutar da zarar layin na ƙasa ya gyaru. Ya ce zai riƙa ba masu mu'amala da shi bayanai akai-akai game da halin da ake ciki kan lamarin. Shi ma kamfanin samar da lantarki na Eko ya fitar da irin wannan sanarwar ga waɗanda yake baiwa wutar. Ya tabbatarwa da waɗanda yake baiwa wutar cewa yana aiki tare da abokan hulɗarsa don ganin ya dawo da wutar cikin gaggawa. A shekarun baya-bayan nan, ɓangaren samar da wutar lantarki na Najeriya ya gamu da matsaloli da dama, waɗanda suka haɗa da tilasta aiwatar da tsare-tsare da manufofi da suka jiɓanci wutar lantarkin, da rashin tabbas na hukumar kula da ɓangaren, da ƙarancin samun iskar gas da sauran matsaloli. Duk wani ƙoƙari da aka yi na ji daga bakin hukumomin da lamarin ya shafa game da matsalar ya ci tura. 'Yan Najeriya da dama, musamman masu ƙananan sana'o'i da suka dogara da wutar lantarkin, waɗanda ba su da wata hanya ta samun wutar lantarkin, na kokawa akan matsalar ta rashin wutar lantarkin, ko da ma kamfanoni da sauran waɗanda ke da wasu hanyoyi na samun wutar na kokawa game da sayen mai na injinansu na samar da lantarki. Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi a arewacin Najeriya ta sanar da tashin bam a asibitin ƙwararru na Bagudo da ke jihar. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Bashir Usman ya ce babu labarin rasa rai. A cewar sa, lamarin ya faru ne sanyin safiyar wannan rana, abin da ya jefa marasa lafiya da masu jinya har ma da jami'an lafiya cikin ruɗani. SP Bashir ya ce kawo yanzu jami'an tsaro sun isa inda lamarin ya auku don kwantar da hankalin jama'a. Jami'in ya kuma ce a yanzu 'yan sanda sun yi haɗin gwiwa da jami'an sa kai na bijilanti don tabbatar da tsaro, yayin da ƙwararru kan kwance bama-bamai suka zagaye wajen don bincikawa ko akwai wani bam ɗin da aka binne da bai kai ga tashi ba. Duk da cewa babu wanda ya rasa ransa, amma gine-ginen asibitin sun rushe, musamman a ɓangaren gidajen ma'aikata, kuma tuni mazauna gidajen suka fice. Amurka ta yi Alkawarin bayar da gudunmawar dala biliyan 2 ga Majalisar Ɗinkin Duniya domin gudanar da ayyukan jin ƙai a shekarar 2026 da ke tafe. Sai dai duk da cewar tallafin na da kauri, adadinsa ya yi ƙaranci idan aka kwatanta da tallafin da Amurka ta saba bayarwa a shekarun baya. Gwamnatin Trump ta bayar da tallafin na dala biliyan 2 ne, tana mai gargaɗin sauran ƙasashen takwarorinta wajen miƙa tasu gudunmawar, domin ita kam daga yanzu ta daina yadda ana ɗaure mata laftu, bayan kuwa ta san akwai ƙasashen da suke da ƙarfin tattalin arzikin sauƙaƙa mata. Wata ƙididdiga da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ta nuna cewa ko a shekarar bana ta 2025 Amurka ke kan gaba wajen bayar da agaji ga ayyukan jin ƙai a faɗin duniya, inda ta bayar da dala biliyan 2.7. Sai dai yawan tallafin ya ragu matuƙa idan aka kwatanta da kimanin dala biliyan 11 da ta bayar a shekarar 2023 da kuma shekarar 2024, yayin da kuma a shekarar 2022 kaɗai Amurkan ta bayar da gudunmawar fiye da dala biliyan 14. Wani sabon tsari da Amurka za ta yi amfani da shi a wannan karon na sabuwar shekara shine a maimakon miƙawa ɗaiɗaikun hukumomi kasonsu na tallafi, za ta bayar da gudunmawarta ne a dunƙule ga Hukumar Kula da Ayyukan Jin Ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA da ke ƙarƙashin jagorancin Tom Fletcher.
Wani bincike na baya-bayan nan da cibiyar bincike ta Global Info Analytics ta gudanar a nan ƙasar Ghana ya nuna cewa kashi 68 cikin 100 na al'umman ƙasar Ghana da ba su nasaba kansu da wata jam'iyya ba suna kada kuri'a ne bisa yanda yanayin rayuwarsu yake. Sun bayyana cewa la shakka fi a wannan shekara ta 2025 rayuwa ta ɗan tafi yadda ya kamata. To dangane da haka ya sa mun shigo gari domin tattaunawa da al'umma mu ji daga gare su ko shin ya suke ganin rayuwa a wannan shekara ta 2025 idan an ka kwatanta da shekara ta 2024, ko da yake an sauya gwamnati. Ku biyo mu. Mai gida, ya sunanka? Shekarar 2020, shekarar 2024 da wannan shekarar 2025, idan za ka kwatanta kan rayuwa da ka tsinci kanka a ciki, wani ciki za ka ce ya fi maka tasiri?
A shekaran ga ya fi min tasiri. 2025 ya fi min tasiri saboda yanzu kaya ya zo kasa, amma abu guda ne muke ma kuka, rashin kuɗi ya bar muke kuka. An ba shi ba dai kaya ya zo kasa. Tunda muna fata kuma kamin mu shiga sabon shekara kuma things ya zo kasa, mu ya kuɗi kuma ya zo muna mu ya mu sayi wani abu. Da shi muna roƙon wannan gwamnati ya duba ya sasanta wasu ababen da bai da kyau, ya sasanta, ya so ababen da ke da kyau kuma ya kuma kara abin ga ƙoƙari kai. Ya kara ƙoƙari kai. Ya so mu 'yan kasa mu ma mu samu amfani.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Bari in zo gun wannan dattijo. Ranka ya daɗe, da sunanka farko, ya kake ganin rayuwa na wannan shekara idan aka kwatanta da na badi?
To, ala kulli Ala kulli hali, sunana Jama'atu Muhammad Tufa.
Na bara.
To, ala kulli hali dai ina jin kayi tambaya. Kuma wai in ka zo wuri, ka zo kana neman wani ko kana neman abu, in ba ka haɗa da tambaya ba, ba yanda za a yi ka samu yanda kake so. An ce sakiya, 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 ala kulli hali an yi sakiya is good. Sakiya kuma da aka yi bisa kan me? Kowa na neman rahusa, kuma kowa ya je ya samo gidan shi zai kai, kuma kowa ya ɗauko da zafi kuma bakin shi zai kai, ko ba haka ba? Sakiya an yi sakiya is good. An ce gwamnati ya rage kayayyaki. Ala kulli hali gwamnati ya yi ƙoƙari ya rage kaya. To amma menene rage kaya? Yau ya bari cedi ya stable, cedi ya tsaya. Yau dola, yanda dola da yake hawa, wato dai kamar kusan sai in ce kamar ice ne na gwanda. Kana nema, ko ba haka ba? Kuma in ka hau ka je ka kanci, Ai sai ka cika cikin ajihunka kuma ka sha ka koshi, sa'annan me sai ka sauko da saura, ko ba haka ba? To yanzu dai laifin da akwai ne, yanzu tun da gwamnati ya iya ya rage dola, so ta kaka yau kaya kuma an ce an rage kaya, in ka shiga kasuwa kaya na da tsada. Kenan ashe rage dola ba da amfani.
Shi yasa me za ka gaya ma mutanen da kake ganin to dai dola ya sauka amma kaya wasu wurare yana da tsada, don saboda na sa akwai inda yake da sauki, akwai kuma inda yake da tsada, kamar yadda ka faɗi, maganan ka ba karya bane. Me za ka gaya ma waɗanda suke bar farashin su yake da ainihin sama, domin su kuma su ba da gudunmuwa domin ganin an samu rahusa sosai a nan ƙasa?
Eh, ala kulli hali ai ni na rage dola, ko ba haka ba? Kuma ni ne shugaba, kuma ina jin kukan mutane. Yau kuma kuka da ake yi, za ka iya samu yau wani na nan kunnen shi na da ƙarfi, ba ruwan shi da wai gwamnati ya rage dola. Ka je duty an rage duty, amma me saboda kunnin kashi ko me za a faɗa me shi ba zai yadda ya ce zai rage kaya ba. To ashe gwamnati ya kamata me ya duba, ya sa kafa, in ya so ya taka yanda za a yi a samu sauki, domin sabili da shi kuma kar sunan shi ya ɓata. Ina jin iyakacin saƙon kenan.
Masha Allah. Jama'a masu kallon mu, ina da kyakkyawan zaton kun ji bayanai na mutane biyo bayan wannan wato rahoto da cibiyar bincike ta Global Info Analytics da ke nan ƙasan Ghana ta gabatar. Wasu na ganin la shakka fihi ana fuskantar rayuwa na rahusa sosai a wannan shekara idan an ka kwatanta da shekara da ya gabata. Amma wasu na ganin duk da ragewan farashin kayayyaki da aka yi da dai sauransu, akwai wasu suna kunnin ƙashi wajen rage kayayyakinsu a cikin kasuwanni gabaki ɗaya.
Gini ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, inda ake sa ran zaɓen zai baiwa Mamadi Doumbouya, wanda ya ƙwace mulki ta hanyar juyin mulki a shekarar 2021, wa'adin mulki na shekaru 7. Wannan zaɓen ana kallon sa a matsayin muhimmin mataki na kammala shirin komawa mulkin farar hula a ƙasar ta yammacin Afirka. A cewar masu sa ido, zaɓen ya zo ne bayan dogon lokaci na mulkin soja da shirin sauya sheƙa zuwa tsarin dimokuraɗiyya. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta yi alkawarin shirya zaɓe mai cike da gaskiya da adalci, tare da ba 'yan ƙasa damar bayyana ra'ayoyinsu ta hanyar ƙuri'a. Sai dai kuma wasu ƙungiyoyin farar hula da 'yan adawa sun nuna damuwa kan yanayin zaɓe, suna kira da a tabbatar da cikakken bin ƙa'idojin dimokuraɗiyya, 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma sahihancin sakamakon zaɓe. Idan aka kammala zaɓen tare da amincewar ɓangarori daban-daban, ana sa ran hakan zai taimaka wajen dawo da kwanciyar hankali, inganta dangantaka da ƙasashen waje da kuma buɗe sabon babi na siyasa a Gini bayan shekaru na ruɗani.
Horon ya haɗa da ilimin kwamfuta, ɗinki, gyaran wuta da na famfo, sannan ya shafi dangin maza da mata, dukkaninsu matasa 'yan ƙasar Nijar da 'yan gudun hijira har ma da baƙin haure. Amadu Isa, shugaban matasa na Agadez, ya bayyana dalilinsu na bayar da wannan horo.
An muna so mu cima gurinmu na zaman banza ya rage, dole sai an horar da matasa. Kenan dan shine muka samo baranta ƙwararru wanda su ne suka kama mana, suka ba da kansu don saboda kuma su yi formen ƙannunsu. Kuma bayan an ba su horon nan, ya zamanto sun zama matasa wanda za su iya taya su nemi aiki. Tunda yanzu ko ƙasar ku za ka bari ka tai wata ƙasa, an baka iya aiki ba, zai zamanto kullum za ka zama lebura.
Tuni dai matasan da ke ci gaba da karɓar horon sun ce su kam alasan barka, domin suna fahimta sosai.
Cikinta da ban iya komi a harkar plombier ba, yanzu alhamdulillah na iya wa'ansu abubuwa da dama a ciki. A'a, ni dai a matsayina na mace ban ga matsalar da zai kawo mini ba, illa ma ci gaban da adda kwai a cikin shi. Ina kira ga 'yan uwana matasa mata, kakkare na aiki kowane iri ne aiki, yanzu babu mace babu namiji.
Alhamdulillah, iya gwargwado ana cikin doka. Aiki bai ida sai dai kawai in dai rayuwa ta zo ƙarshe. Ina kira ga duk yan uwana da masu lahiya da wanda Allah ya raga dai, kowa ya zame ya nema da kanshi, ba sai ya jira ba an kama mishi. Saboda ita larura ba kowa ke ɗora wa kanshi ba, Allah ke ɗora mishi. Dan Allah ya maka ba bai san ka ba.
Da yake magana da sunan gwamnan jihar Agadez, Salifu Manzo ya yaba da matakin na matasa, musamman ma tunaninsu na sanya baƙin haure.
'Yan bakin haure mutane ne kamar wa'annan, tunda Allah ya gama mu da su kenan, duk abin da zai shahi jama'a ya kamata su ma ya shahe su, tunda suna cikin jama'ar Agadez.
Irin wannan horo dai na ayyukan hannu babu shakka zai taimaka wa matasan wajen rage zaman kashe wando a daidai lokacin da yawancinsu ke kukan rashin aikin yi.